Baiwar Allah ce 'yar Germany, ta tashi a cikin aƙidar Catholic na Allah uku, Trinity. Ta ce ita gaskiya take nema, tana ganin abin nan ba daidai ba ne. Ta je ta shiga addinin Hindu, sai ta ga shirkar da ke ciki ma ta fi tsanani, masu bautar saniya. Ta bari ta yi addinin Tao na Japan, ta ga babu gaskiya. Ta bari ta je ta yi addinin Buda, ita ma bata samu abin da take so ba. Ita gaskiya take nema. Sai da Allah ya taba ya haɗa ta da littafin da Martin Lings ya rubuta, Muhammad: His Life Based on the Earliest Sources. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa daga masadir na asali. Ya rubuta littafin nan da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta samu wannan littafi, tana gama littafin da ta sauke, ta ce a nemo, ta kama neman lambar Martin Lings har ta same shi. Martin Lings, ana faɗansa Martin Lings, sunansa ne na Kirista, amma musulunta, musulmi ne, ya daɗe da rasuwa. Ta same shi, ta yi masa waya, ta ce, "Kai, wani irin littafi ka rubuta?" Ya ce, "Wani littafi ne?" Ta gaya masa sunan littafin. Ta ce, "Wani irin littafi ka rubuta? Tun da na ɗauki littafin nan nake kuka, ban taɓa samun abin da ga rayuwata." Ta bashi labarin rayuwarsa. Ta ce bata taɓa jin abin da ya tasiri a zuciyarta, ta ce ga gaskiyar da take nema ta samu ba sai ta karanta wannan littafin. Sai ya ce, "Ba littafin da na rubuta ba ne, wanda na rubuta a kansa ne, hasken wanda na rubuta a kansa ne." Shine ta karɓi kalmar shahada a wajensa, ta musulunta. To ne.
Bincike kafin ka warware. Idan matsala ya same ka a rayuwa, kana so ka gane jarabta ce daga Allah ko kuwa akwai wani sanadi da ya sanya maka wannan jarabawa. So ka bincike abubuwa guda uku. Abu na farko, alaƙa ka da Allah. Kuma babban alaƙa ka da Allah shine sallah. Idan kana kula da sallah, to alaƙa ka da Allah ta gyaru. Abu na biyu, alaƙa ka da iyayenka, mahaifiyarka ko mahaifinka ko dukkan su biyun. To ka duba wannan alaƙar, idan akwai matsala to daga nan matsala take. Abu na uku, alaƙanka da wanda ka zalunce shi. Idan ka tuna ka taɓa zaluntan wani, to Allah na iya maka mummunan jarabawa dalilin cutan wani da kai. Ko Allah ya jarabce ka da rashin lafiya ka ƙi warkewa, yana da alaƙa da wani mutum da ka cuta ya maka Allah ya isa. Ko kuma al'amuranka su ƙi daidaita, dama hagu su ƙi daidaita, to dole sai ka zo ka kula ka gane cewa matsala kaza yana da alaƙa da matsala kaza. To idan muka dubi wannan al'amari, to zai iya fahimtar da kai yadda za ka gyara sha'anin rayuwarka a sadda al'amura suka cakuɗe maka. Idan ka lissafa wa'innan abubuwan uku ka tabbata ba ko ɗaya, to jarabawa ce daga Allah, kuma ka jira Allah zai yaye maka wannan jarabawar. Sai ka ci gaba da roƙon Allah, ka ci gaba da yi masa biyayya, sai Allah ya yaye maka. Amma mafi aksari abubuwan da yake samun mutane a yau na musifu da bala'i, na rantse muku da Allah, da damansu yana da alaƙa da haƙoƙin mutane, yana da alaƙa da cutar da mutane, musamman mutanen da suke da kusanci ga Allah. Don duk wanda ka cuce shi ya ji ba daɗi a ransa, so Ubangiji subhanahu wata'ala baya bari wannan abin ya wuce a banza, dole sai Allah ya taɓa ka. Saboda me? Shi ƙarshen azzalimi baya yin kyau. Allah ya ce, fa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Su azzalamai, Allah ya ce da sannu za su gane kuransu a sanda suka yi zalunci ko suka ƙetare iyaka da sauransu. To shi matsalar zalunci, in ka cuci mutum ko ka zalunci mutum, a lokacin da ka yi zaluncin za ka ji daɗi saboda ka ci banza a lissafin ka kenan. To amma bayan ɗan wani lokaci ne, idan sakamakon ya fara biyo baya, to sai ka kasa gane daga ina abin yake. Akwai kuma wanda Duk abin da zaka je kai ba zai warware ba har sai ka je ka nemi yafiyan wanda ka cuta. To wani ma ka cuce shi ka manta, ka manta ma waye. Bare kai tunanin yaya. Sai dai ka zo kai ta shela cewa da Allah duk wanda ya san na cuce shi ya yafe min. Shikenan. Saboda kila wa'inda ka cuta din suna da yawa. To ya za ka yi ka warware wannan? Yanzu kuma ga bala'i ya same ka. Yanzu mutane da dama sai su kira ni a waya. Su al'amura sun cuɗe mu, sun rasa yadda za su yi, kuma su wallahi ba sa wasa da sallah. In ce a ƙarya ne. Ya za ka yi wa kana kula da sallah kuma al'amari ya cuɗe maka kuma ka kasa samun mafita? Wannan ƙarya ne. Ba zai yiwu ba. Sai dai kai ka je ka yi lissafi. Wani ya taɓa kira na ya ce min shi kwata-kwata ya kasa gane lamarin rayuwarsa. Yana Najeriya bai tsira ba, ya gudu ya tafi wata ƙasa don ya nemi kuɗi, nan ma ɗin da ya je al'amura sun cuɗe. Sai na ce mashi ya alaƙa ka da mahaifiyarka? Ya ce wallahi lafiya lau. Na ce to alaƙa ka da Allah fa? Sai ce ai gaskiya yana ƙoƙari. Na ce ba wanda ka cuta? Ya ce a. Na ce ka je ka yi ka je ka yi nazari. Ba yadda za a yi ka ce min wa'innan abubuwan lafiya lau suke kuma a ce kuma Allah ya maka wani. Na ce a. Kuma ya ce ya ɗau sai ya ɗau tsawon lokaci yana cikin matsaloli sun ki warware. Ya daga baya da ya je gama nazarin shi sai ya dawo ya faɗa min gaskiya. Ce to ka gani tun farko dama abin da na gaya ma kenan. Dan ba zai yiwu ba. Na ce ƙarya kake, ba zai yiwu. Akwai wani abu a ƙasa da kake boyewa. Na ce sauran ma za su fito. Ya za ka zo neman fatawa wajen malami kana neman mafita kuma ba ka buɗe mishi komai ba? Ai kamar likita ne. Idan baka da lafiya kana boyewa ne ka ce a'a likita ba na so a gane ni ban da lafiya a nan. A dole za ka ce mishi har waje kaza na mun ciwo. Saboda ya nemi yadda zai warware maka matsalar. To irin wa'innan abubuwan duka ba dinga yin nazarin su a rayuwa. To shi yasa idan ka ji musiba ya same ka, to idan har wannan musiba bata shafi addini ba, ma'ana idan ba Allah ne ya fushi ya shafe ka ba, to kar ka damu. Wannan musiba mai wucewa ne. Haka ne. Musifar mai wucewa ne. Wani ya taba zuwa ya same ni har gida, kuma ni na san shi. Mutumina ne, abokina ne, wala Allah an jima ka gan shi ya zo karatun nan. Ya shiga wata irin musifa malam da har ya so ya bar garin nan. Jarabawa ya shiga ta bala'i. Ya zo ya same ni yana kuka, ya ce shi ya rasa inda zai sa kansa. Ya ce kai kalle ni, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, ka kwantar da hankalinka. Ko sanda nake gaya mai maganan ba ya ɗaya ba. A shi kawai yana ganin kama, na ce wallahi ka je ko ina ba abin da zai faru. Kuma wannan jarabta ce Allah yake so, na san ka ai. Ba ka wasa da sallah, ba ka wasa da sha'anin haƙoƙin Allah. Na san ka kuma alaƙa ka da mahaifiyarka, na san alaƙa ka da mutane, gwargwadon yadda na sani. Kaka damu, Allah zai warware maka. A sadda nake mai wannan shekara ina ji wajen ɗaya ba shekara da yake nan baya. Nake mishi magana, nace mishi ka je ka ci gaba da la haula wala quwwata illa billah. Allah zai warware maka wannan matsala ta kan ni na da yaƙini. Can sai ga ya ƙara kira na a waya, malam zan gudu in bar garin nan. Nace a ba inda zaka, ai ba za mu bari ka gudu ba. Ya za mu baka ka gudu? A ba zai yi ba. Ka gudu, ka gudu ka bar iyalanka sai mu yaya? Ka ci gaba da la haula wala quwwata illa billah. Allah zai warware. To ko shekaran jiya muna magana da shi, ya ce ka tana lokacin da kake wannan magana, nace Allah zai warware ka. Yanzu ya kake ganin al'amari? Yace wallahi malam kaina ina mamaki. Nace to tukunna ma al'amuran da Allah zai maka na ban mamaki saboda haƙurin da kai a jarabawa yana nan ma zuwa. Allah ya warware abin, Allah ya magance mishi matsalar, ya yi kaman ba a yi ba. Allah ya ba shi mafita. To shine abin da ya kamata mutane su gane. In baka san Allah ba to ka san shi tun wuri. Ka san kuma yaya alaƙar ka yake da shi. Akwai jarabawan da in ya maka kai da kanka kai ka san wallahi ka cancanci a kama ka. Kai ka san kamu ne kawai. Akwai kuma jarabawan da in ya maka a kanka karan kanka ka san jarabta ce kawai. Ba wai wani ne dalilin wani ba ne, kawai Allah ne ya ga dama ya sako maka da musifar. Kun bai abin da kyau?
Akwai wata baiwa Allah a cikin mutanen yankin Gaza da nake kallon bidiyon ta shekaran jiya. Ta ce ita bata ƙara gane Allah Allah ba ne sai da ya jarabce ta. Ta ce ta fahimci Ubangiji Allah ne. Ni na ɗauka, sai nake saurara ta, nake ɗauka wani labari za ta bayar, wani ni'ima da Allah ya mata. Sai na tuna cewa na farko a cikin hare-haren da ake kawowa na jirgin sama daga Isra'ila ya yi sanadin mutuwan mijinta. Ta ce ta gane Allah Allah ne. Na biyu, ya yi sanadin mutuwan 'ya'yanta guda uku, ta ce ta gane Allah Allah ne. Na uku, ta ce ya yi sanadin mutuwan ɗan uwanta na jini. Ka duba a lokaci guda. Na huɗu, na biyar, ta ce gidanta da take zaune aka rusa shi gaba ɗaya. Ta ce alhamdulillah. Wallahi abin da ta faɗa kenan. Na rantse maka da Allah haka take, ita ce wannan jarabawar da ya same ta shi yasa ta ƙara gane Allah Allah ne. Ka gani? Kai kana nan saboda baka karya ba kana ta hayaniya. Ai Allah bai taimaka. Ga wani abin da ya rasa. Ga wani abin da ya rasa. Shi yasa manzo Allah yayi gaskiya sai yake cewa unzuru ila man huwa asfala min. Ku ringa duba na ƙasa da ku. Kar ku dubi na sama da ku. To irin wa'innan abubuwan in suna faruwa za ka fahimci wa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce, idan Allah ya jarabce ni nakan yi wa Allah godiya guda uku. Guda nawa? Guda uku. Ya ce godiya na farko da nake wa Allah shine a sadda in ya jarabce ni da bala'i, idan Allah ya taimake ni na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To sai in gode wa Allah akan ni'iman inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abu na biyu, sai in gode wa Allah in ya azurta ni da yin haƙuri akan masifa. Ya ce abu na uku, idan har musiban bata shafi addini na ba, sai in mushi godiya ta uku, cewa alhamdulillah da musibar ta zo bata shafi addini na ba, ta shafi rayuwata ne, ta shafi duniya na ne, bata shafi imani na ba. Ya ce wannan ita ce godiya na uku da nake wa Allah. To malam, ba ka sanin waye Allah sai in ya jarabce ka. A lokacin kake gane Allah yake gane ka, a lokacin kuke fahimtar juna. To Allah ta'ala muke roƙo ya kiyaye mu daga mummunan jarabawa, ya kare mu daga fadawa haƙoƙin al'umma, ya kare mu daga dukkan mutumin da zai cuce mu ya zalunce mu. Yasa duk lokacin da kuma ka sa zaluntar mutane a gaba, to ka rubuta ka aje, kai ma sai an zalunce ka wata rana. Ka'ida ce. Me yasa? Saboda kasantuwar aikin ka ne, to kai ma me sai Allah ya sallada wani babba a kanka. Aka Allah ya ce wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Duk wani azzalimi Allah ce sai mu ɗauko babban azzalimi mu dora akan shi. Duka sai ta gwabzawa da juna, ɗaya ya kar ɗaya. Allah ya ce sai mu amfani da azzalimai su kashe junansu. Me yasa? Saboda kasantuwar su ma suna zalunci, sai Allah ya ba da dama a zalunce su. Idan baka cutan mutane, baka zalunta, sai Allah ya hana a cuce ka. Ka lura? Ta iya yiwa ka je ka yadda wani babban abu a hanya kana buƙatar shi ko? Sai Allah ya sa wani mai tsintuwa ya tsinta, wanda ya tsintan kuma zai dawo ma da shi. Saboda dama kai ma a halinka in ka tsinta zaka mayar ma wani da shi. To shi ma sai Allah ya sa in aka tsinta naka a dawo da shi. Amma in ɗabi'ar ka ne in ka tsinta ka ɓoye ko ana cigiya, kai ma akwai ran da zaka yi rayu, sai Allah ya hana a dawo maka da shi. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa, ni kaina sai da na yi mamakin rana. A'a, na ce da matana ne, na ce to ke wani addu'a ce karanta ne? Ta ce wallahi ba wani. Na ce ta akwai dai sirrin Allah a cikin wannan lamarin, kuma dai baki sani ba, an ba shi Allah ya sani. Mun je banki ne, za mu shiga banki, na je da mota ta ta fito, wayanta ka san ɗabi'a ta mata, za a dan gyara ɗaurin kallabi ko za a gyara hijabi sai a aje waya. Sai ta aje waya a nan kan mota ta, kuma duk jama'a ne ke hada-hada da kasuwanci a wajen. Har muka shiga bankin muka fito, waya tana wajen, ba wanda ya taɓa ta. Sai da aka shiga banki mun fi minti 30 a cikin bankin nan, sai ta duba ta gaba ta ga waya ba. Ke ina wayanki? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kafin ya fita ce ba wayar da.
Ka ce mu je dai, ai muna zuwa wayan nan ko motsawar bai daga wajen ba. Wayar tana nan inda ka san ba a Najeriya ba, inda ka san ba a Najeriya ba. Na rantse maka da Allah, ranar sai da na wuni ina mamaki. Na ce to akwai sirri cikin wannan al'amarin. In dai kai ba azzalimi ba ne, Allah ba zai bari azzalunce ka ba. Amma in kai azzalimi ne, to ka jira, akwai manyan azzalimai suna nan suna jiran ka. Su ma suna nan sun wasa wukan su a kanka. Allah ya kiyaye mu. To sai mana.